Masu kallo, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako. A yau ma kamar kullum za mu tattauna wato da baƙuwarmu ta musamman da kuma waɗanda muka saba tattaunawa. Kamar kullum sunana Fatima Abubakar, wato na shirya kuma zan gabatar. To a yau za mu tattauna, maudu'inmu na yau shine cin amanar aure a wannan zamani. To da farko zan gabatar muku da baƙuwarmu ta yau, wato Zainab Buba Galadima. Hajiya Zainab, barka da warhaka.
Barka dai, sannu.
Sai kuma a Hajiya a Barista Maimuna Yaya Abubakar, wato da take ba mu gudunmawa a kowane lokaci, kuma ita ce mai gidan wannan talabijin na Tozali.
Assalamu alaikum.
Barista, barka da warhaka. To bari mu fara da baƙuwarmu Hajiya Zainab.
Yawwa.
A naki fahimta, me ake nufi idan an ce cin amana a aure tuntuma a wannan zamani?
To, kamar yadda muka sani, shi aure sunna ne, amma idan kai ya zama farilla ka yi abiding by rules ɗin aure. To, akwai ƙa'idoji a aure, kaman abubuwa kala-kala na cin amanan aure, kamar yanzu idan aka ce kai ga abin da ga haƙƙin mace a wuyanka ba kai ba, ana gani kamar shi ma cin amana ne.
Kan miji.
Ko kuma mace, abubuwan da ya kamata ki ke baki ba, ko kuma in kika matsa daga wannan, kamar yanzu mace ana tunanin idan dukan ku biyu ma sirrinku sirrinku ne, akwai wani abun da tsakaninku ne bai kamata ya fita waje ba. To shi ma idan ka je ka faɗa wanda zai nuna cewa ɗayan
Bai kyauta ba ko kuma ya aikata.
bai kyauta ba ko kuma yana abin da bai kamata ba, shi ma kamar kayi cin amana. Ko kuma ka je kamar mace tana kula maza, ba sa son a ce shi ma kar ya kula wata a waje, amma akwai ka'idoji yadda in ma ƙara aure za ka yi, ya kamata ka bi wa'innan ka'idojin. Amma suna ganin an ce za ka iya ƙara mace fiye da ɗaya, yana nufin kawai za ka iya zuwa ka yi sharholiyarka a waje, ka yi abin da ka ga dama. Shi ma ka ci amana. Dan zunubin kamar mazinaci mai aure da mace da namiji, duk musulunci bata bambanta ba. Ko ba aure ba, duka musulunci bata bambanta ba. An ce idan kuna da aure kuka yi aka kama ku, da yake musulunci akwai wahala a proving wannan. To amma wasu na ga kamar ma bai dame su ba, suna yi kuma matansa suna gani. Idan zuciya da Eh, abin da za ka yi mata wanda bata ji daɗi ba, har ga Allah zai sa ta cikin damuwa, kamar cin amana ne.
Gata da ƙashi.
Mu mata muna defining cin amana ko betrayal daban da maza. Su suna gani haƙƙinsu ne, mu ko su kuma suna gani akwai wasu abubuwan da mu za mu yi haka. To dama kafin a shiga auren ya kamata kowa ya san haƙƙin shi, kowa ya san abin da ya kamata, ga expectation, kuma za ka shiga da intentions ɗin don ka yi ibada ne. Amma idan ka shiga da wani abu wanda ya kauce ma wannan, yawwa, to ya zama cin amana, ya zama kuma kaman daga ƙarshe zaki ga an zo ba a daidaita ba.
akasin wannan.
Ana yi, ana yi, kuma values ɗinku dama idan bai zo daidai ba, daman ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Shi yasa ana kin san mu kama a arewa ba ma irin wannan counseling ɗin kafin aure, ba ma tattaunawa, ba a bin diddigin ka san ma me za ku daɗe da mutum kuna soyayya kafin ku yi aure, za ku daɗe, amma ba ma san ko shi waye ba.
Ka san ma ko mutum ya dace da wanda za ku iya zama.
To akwai abin da za a yi min nan wanda zan gani ni gaskiya cin amana ne a wurina, saboda difference na values da principles. To haka abubuwa ya danganta gaskiya.
To barista, kamar ke ma ya kamata ki mana ƙarin bayani ta wani fuska kuma daban sabida
Eh to, kamar yadda ta faɗa, dama shi aure ka'ida gare shi, kuma kullum muna faɗa shi aure contract ne, offer ne, acceptance ne da consideration, ko ba haka ba? Watan na gani ina so, an baka, ka aura, ka biya sadaki, ka ɗauke ta, ka kawo ta gidanka, ko ba gaskiya ba?
Karɓa.
Sannan kuma akwai rules na zamantakewa, ko ba gaskiya ba? Yau idan kana da mata, ka je waje ka nemi wace mace ka yi zina, ka ci amanan aure. Ita ma mace da take cikin aure, idan tana cikin aure ta je ta haɗu da wani, suka yi tarayya, suka yi zina, an ci amanan aure. But kamar yadda ta faɗa, waɗansu abubuwan da ya kamata a ce mata da maza su san cin amanan aure ne, kamar yanzu zina, duk namijin da ke da aure ya yi zina, cewa aka yi a jefe shi, ko ba haka ba? Ita ma mace in an kama ta a jefe ta, in confession suka yi kuma a jefe su, ko ba gaskiya ba? Ba ce a'a, wannan mace ne, Ita ce za a jefe ta, yawwa, na namiji daban.
Daban, hukuncinta daban da na namiji ba.
Ko kuma okay, wannan mace ce in ta mutu za ta shiga wuta, shi namiji ya yi zina, shi Allah zai yafe masa, zai shiga aljanna.
Zai
Ba haka ba ne. Laws ɗin ɗaya ne. Ko ba gaskiya ba? Amma yanzu an waye gari maza suna ganin su suna da license na zina.
Saboda an ba su daman su yi aure huɗu.
Eh, saboda an ce za ka auri mata huɗu. Ai cewa aka yi ka aura, ba a ce ka je ka nemi matan banza ko macen banza ka ringa zina da ita ba.
Za ka kai nema.
Cewa aka yi ka aura. So in ka ga mace kana so, sai ka bi yanda Allah ya ce ka neme ta. Neman aure ba maganan zina a ciki. Ko ba haka ba? Sai ka neme ta yanda Allah ya faɗa. Ka zo ka sanar da matarka, ko ba haka ba, however you want to do it, ka ce okay, to za ka ƙara mata. Kin ga wannan ka bi ƙa'ida.
Ƙa'ida.
Ko ba haka ba? Amma bayan da za kana cikin aure sai kai ta yawon banza. In aka tambaye ka, ka ce wai mata kake nema, kai namiji ne, kana da kai namijin.
Kai namiji ne.
Akwai wani arrogance da maza yake ji, ni namijin mata. An yadda kai namijin mata huɗu ne. Amma auro su, ka auro su yanda Allah ya ce ka auro su.
Yanda addini da ya tanada.
Yawwa, the moment ta shiga gidanka matarka ne. Ko ita uwar gidanka in ta ce wai ba za ka yi tarayya da wancan matan ba, maganar banza take yi. Ba Allah bai bata ba. Ko ba haka ba? Tun da ka auro ta, ta shigo matarka ce. Amma ka je kana tarayyan banza da matan banza a waje, idan an taɓa ka ko an kama ka, ka nuna kai ba wannan ba ne. Kai abin da kake yi daidai ne, ko kuma abin da kake yi it's okay, ai aure kake nema. Me ya haɗa aure da tarayyan banza? Babu.
Babu.
Ba sa ko kusa. In mutum ya je neman aure ma, maganan banza ma bai kamata ma a ce ya shiga tsakaninka da matar da kake so ka aura ba.
Da aura.
Saboda ai aure zama ne za a yi na mutun, zama ne na mutunta juna.
Da sanin kiman juna.
Na sanin kiman juna. Ko ba haka ba? Respect, love and what have you. Kuma wanda kun zo ne za ku zama parents, za ku girma da wane ‘ya'ya na gari.
Al'umma.
So maganar rashin shan kwana da shirme ma bai tashi tsakaninku ba.
Bai taso.
Ko ba haka ba? Amma yanzu Allah ya kawo mu wani zamani. Ana cewa zamanin digital era ko? Allah ya kawo mu zamani da maza ke cheating a aure. Maza aka sani da biye-biye, mata suna haƙuri a gida. To ai dama you can't keep eating your cake and having it.
And having it.
Ko ba haka ba? Za ka ta abin da kake ka ce za ka ce kwana. So duniya kullum canzawa take. So yanzu an kawo zamani da ba matan ba, ba mazan ba.
Kowa yana taɓawa.
Yauwa, kana can kana bugawa, ita ma tana can tana bugawa.
Ita ma haka.
Kuma abun takaici shine a cheating ɗin yanzu. Kin san su matan aure, especially na Abuja, in za su yi cheating, da mazan aure suke cheating. Kin san secret ya yi secret kenan.
Eh, confidentiality.
Ba wanda zai tona wa wani.
Sosai, eh, ba wanda zai so a ji nashi.
Ya? Ita ba za ta tona masa asiri ba, dama ba zama ba wai tarayyan soyayya ba ne. Tarayya ne na jin daɗi da sharholiya da iskanci.
Sharholiya.
Da kuma wani buƙata na bara.
Da kuma maybe buƙata. Saboda waɗansu za ki ga kuɗi suke nema. Akwai matan aure da suke bin maza a Abuja nan saboda suna neman kuɗi. Suna nan. Akwai kuma waɗanda suke bi saboda kawai su 'yan iska ne. Akwai kuma waɗanda suke bi saboda mazajen nasu basa ba su attention, amma ba wanda ya ce ki zauna. Idan mijinki baya baki attention da kika ga ke you deserve, tunda ke kika san kanki, za ki iya haƙuri ba za ki iya haƙuri ba, za ki iya haƙuri ba, ki yi out. A kan ki je kina zina, wanda ki bar gidan.
To duba da cewa kin san wannan cin amanan aure dama tun kakanni da iyaye ana samu ɗaiɗaya.
Eh, ƙwarai ana samu.
Amma me yasa a wannan zamanin ya zama ruwan dare?
Wallahi ni ina ganin hadda availability na waya.
Rashin ilimi ne ko dai za na'am.
A'a, wayewan kai,
Wayewa.
Wayewa, na'am.
wayewan kai ne, wayewan kai shine main cause, especially a wajen mata. Kin gane, wayewan kai da kuma easy communication.
Kuma
Da can idan zaki yi soyayya, ko ba haka ba,
Sai wasiƙa.
Sai wasiƙa.
sai wasiƙa, nine post, ki je ki rubuta wasiƙa ki kai ki yi waye.
Eh. Eh. Sai an yi wata da watanni.
Ko ba haka ba?
Eh.
Sai an yi wata da watanni. Wayan dama inda ake ringing ɗin shi
Sosai.
Eh, haka.
zero three, sai kin ji kin gaji.
Eh. Har sai nan yayi ciwo.
Ko ba haka ba? Kuma idan kika yi waya ne a gida gida gaba ɗaya, sai wanda ke kusa zai ɗauka. Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
So babu this much of privacy. Idan kina buga waya gidan wani ko gidan wata, za a iya gane wace ce take yawan buga wayan nan, because different people za su ɗauki wayanki.
Ka ɗauka haka.
Amma yanzu akwai privacy a waya. Sai kuma aka zo advancement ya shigo irin su WhatsApp, wanda ma in kika yi wayan ma ba wanda ya isa ya recording ya san me kike ciki. So yanzu gidanki, a cikin gidanki abokin mijinki zai iya shigowa cikin gidan gidanki yana toasting ɗinki a waya.
Mai gadi ma.
Kuna magana, mijinki na zaune a gefenki bai sani ba.
Bai sani ba. Wannan
Same thing shi ma vice versa. Yana zaune.
Wannan shine asalin cin amana.
Eh, ko ba haka ba? Kuma akwai video call. So za a iya zama ma a yi zina na waya ba tare da ma an fita ba.
Wallahi.
Kuma za a iya arranging a wannan wayan a wani hotel ne za a haɗu, a wani lungu ne, a wani wane ne, ba tare da an wani wahala ba ko kuma wani ya sani ba.
Wani ya sani ko wani
Kin gane? So privacy, it's easy. It has made communication easy. And shi dama duk abin da kika ga Allah ya kawo kuma ya sa ya yi making rayuwa easy, to za ki ga yana da ƙalubale.
Easy. Akwai ƙalubale.
So shi wannan wayan kina ji da shi da social media Sun zama dujjal.
Sun zama dujal.
Dujjal da sansa shi kin ga social media yana wayar wa mata kai.
Haka wani ya ce.
Abinda da kike tunanin wata Bahaushiya ba za ta yi ba ko wata Musulma ba za ta yi ba, sai kiga tana yi.
Ta aikata.
So ke ma sai kiga, ah, ai ni ma zan iya.
Eh mana.
Eh, me zai hana? Eh, ke ma sai ki shiga. Kin gane? Sai ki shiga ki dan yi dan dance video in ki dan waye ki yi waye waye, shikenan. Kin gane? So ya sa mutane sai suka zama very flexible. Kin gane? Mata especially, kuma matan kin san wai a ce an takura musu for a very long time. Ko ba haka ba, mata da yawa sun san mazajen su suna cheating. Wa'yansu sun kama su. Kin gane? Wasu kuma sun kama wani waya, wayansu dai suna da dai evidence da lalle lalle sun san shi namijin mijinsu in ya fita da daddare ya fesa turare, ya saka hula, ya saka menene,
Cewa akwai wani abu.
Sun san ina zai.
sun san ina za shi.
Akwai inda ya dosa.
Ai ko waya ne namiji yake yi.
Ko ba haka ba? To.
Idan da mace ne zaki sani.
To, kin gane? To yanzu matan yanzu saboda yawan wayewar kai za a ce ko kuma rashin menene, tsoron Allah, su ma yanzu kana yi suna yi.
Ko you know? Wayewa.
Ko ba haka ba? Sai wanda Allah ya kare da kuma masu zuciya mai kyau.
Ya taimaka.
Tunda ba za a taru a zama ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske. Haƙo.
So waɗanda suke da weakness, ko ba haka ba, kuma akwai reasons daban-daban da yake sa mata suke yi wannan.
Duk shine muke son
Kowa
Shine mu shiga ciki.
dama mu zo gare shi.
Eh to, maybe ki tambayi Zainab sai ki dawo ni na faɗi ni nawa.
To. Eh, ƙwarai eh. Eh to, Hajiya Zainab, duk da cewa wannan cin amana wani lokaci yakan kawo, akwai dalilai da ke tattare da haka.
Eh?
Za ki ga wani lokaci mace ba za ma ki taɓa zaton za ta aikata, zamani ya kawo, za ki ga to shin wa'anne ne wa'annan abubuwa wanda su ne a wannan zamanin suka fi kawo a ci amana a aure?
Na fari shi zuciyar mutum daga shi sai Allah, sai shi ya sani.
Mm, mm,
Na biyu akwai tarbiyya.
mhm,
Akwai irin tarbiyyan da za a ba mu daga gida tun daga yarinta wanda ka san cewa wannan cin amana aure rashin gaskiya ne.
mm, mm, mm.
Baka tashi ka gani ana yi ba, baka wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
So ya fi sauƙi, eh, ya fi sauƙi wasu su yi amfani da wannan guide ɗin.
Kuma an koya maka.
Wasu kuma suna gani fake life, suna gani wata tana da shi, ni me yasa ban da shi, me tayi ta samu, ni ma zan iya yi na samu.
Mm,
Ƙwarai da gaske.
Rashin godiyan Allah.
mm,
Wata kuma mijinta ko yana dukanta ko yana baya kula ta ko kuma baya mata abin da yake ya kamata, sai ta ga kam a to ai ina da kyan da ni ma zan je in nema.
mm. Kamata. Na'am.
Kamar yadda ta ce, ai in kin san ba za ki ba, in ma ya hana ki takarda kin ce za ki fita, ai kina iya kai shi kotu.
Mm, akwai ƙwarai da gaske.
Ki je ki samu mafita.
Mm.
Amma dalilin da ya sa mata suka sa kansu cikin wannan abu, za ka ce ƙarshen zamani ne. Kwanakin baya nake ganin Instagram na ga wani young Ustaz ya sa wata ya je hotel ya sauka a wani gari. Matan aure ce ta sa aka kira shi daga reception, aka ce yana da baƙuwa, ya ce shi bai expecting kuwa. Can da daddare sai gata ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofa. Au ina ce wrong a wannan ne, ya ce eh wrong. Kuma da gaske haka suke yi kamar a Kano.
Kai!
Ƙwanƙwasa ƙofa ƙofa suke yi.
Subhanallah.
Wallahi a hotel.
Na ce wai abin ya kai ga ba jiyau ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ganau ne ba jiyau ba. Na ƙofa ƙofa suke yi.
Wa iyazu billah.
Matan aure.
Matan aure wallahi.
Kai, wa iyazu billah.
Ga yara ƙanana wanda shekara 16 sun fito bariki saboda wasu saboda babu yana sa su su fito. Wasu saboda sun
Wasu kwaɗayi.
eh, wasu kwaɗayi, wasu kuma kawai 'yan iskan ne fa.
Wasu kwaɗayi. Kawai iskancin suka fito.
Kawai abin da suka sun zo ba sa ma jin kunya.
Wasu ba abin da ba su da shi. Wasu yawo.
Za ki ga wasu, za ki ga mazajen suna ƙoƙari daidai iyawansa, yawwa.
Rashin godiyan Allah. Kin san cewa dama standard ɗin shi bai miki ba?
Mm,
Kika
Wa ce ki aure shi?
kika shiga aure, ƙwarai da mm.
waye ce ki aure shi kika je kika zauna? To ai abin da zai iya yi zai miki.
Ba sai ki aure daidai da standard ɗinki ba? Exactly.
In ba za ki iya haƙuri ba. Eh, an ce abin da ta saba ka yi mata ko kuma fiye da haka.
Mm.
Amma in kin ce ke kin ji kin gani.
To ki nemi mafita ta hanyar da ya dace.
To yawwa, ta hanyar da ya dace.
Na'am. Mm.
Wannan masifun da muke gani wallahi tallahi shine.
Mm.
Mu kin ga za a gan mu, za a ce "Ah, mu idan mu ya buɗe, mun yi karatu, mun yi wayewa kaza." Wallahi tallahi akwai abin da wata 'yar ƙauye za ta yi, wallahi baki isa ki ba.
Wanda kai To ai shi ilimi ana kyautata zaton cewa idan ya wayar da kanka, to za ka bi ka'idoji. Ai akwai abin da ba
Ni akwai abin da na rantse da Allah ba zan iya ba.
An fi kama kwarto a ƙauye, wallahi tallahi. Akwai friend ita da public prosecutor ce a Kebbi take public prosecution ɗinta.
Eh.
Ta ce ko what is amazing shine matters, cases ɗin da ake kawowa na kama kwarto. Wai kwarto shine kamar ka kama ƙato ne,
Eh.
Eh, ya je ɗakin matanka, exactly.
neighbour ka ya shiga ɗakin matarka ko kuma matarka tana shi.
Ko matan wani.
Ta ce the numbers da ake samu is so amazing.
A'a.
A kama mace ta shiga ɗakin makwabci ko shi makwabci matar shi bata nan.
Ya garzaya ɗakinta.
Eh.
Matar shi ta ɗan yi tafiya, ya bi matar makwabcin shi da shi baya nan.
Eh. Haka.
Kin gane? So kin gane abun ba wai birni ba ne. Mutane da yawa suna associating ɗin karatu da
Sun fi alaƙanta shi da wayewa,
Da wayewa da
exposure da wayewa da iskanci.
eh.
Wallahi ba haka ba ne.
Eh, da kowanne daban yake. Kowanne zaman kanshi yake.
Wallahi iskancin da 'yar ƙauye za ta miki, wallahi 'yar birni ba za ta
Ai an ce ɗan iskan ƙauye ya fi na
Mai
miki.
birni.
laisisi.
Wallahi mai lasisi za ta miki iskanci.
Ɗan iskan ƙauye ya fi na birni.
Kuma kwakwartanci da mace da miji 'yan ƙauye za su miki, wallahi ɗan birni ba zai miki ba, saboda shi ɗan birni he's careful.
Eh, ya san
Amma su za su miki shine, kin gane, da wani certain level of carelessness da ba su ma damu ba, illa in an kama su ki ga ai musu dariya a unguwa, ki ji ki yawa ki ji shikenan a je kotu, wannan ya ce ya kai karan matar shi, makwabcin shi ya kwana da matar shi.
Shi kenan ya shafe abin kamar ya shafa mai.
Kai makwabci kuma ka ce eh to wallahi eh to abu shedan da shedan an samu akasi.
An samu akasi.
Haka zaki je irin cases sun ake, wallahi akasi aka samu, ni wallahi tallahi ba halina ba ne, kaza da kaza da kaza.
Yau ne kawai kuma ba abu.
Ita kuma kana magana kiga tana kallon ƙasa kamar mutumiyar kirki. Ni wallahi tallahi shine ya yaudare ni, ya ce min zai bani 5,000 wallahi, kuma wallahi bana da kuɗi.
Shi ne kika yadda?
Rabuwanta lokacin da mijinta ya bata kuɗi tun ne shi kenan.
Sai ta tona asiri.
Justification kenan, very flimsy justification.
Yanzu idan muka zo ga wato wannan cin amana, kina ganin maza suna ba da gudunmawa, su suka ba da gudunmawa da har aka ce yau matansu suna
Wallahi maza suka fara. Na ce miki da a arewa, ki je ki tambaya, da a arewa idan aka samu mace tana cheating, an samu mace kenan ta yi cheating, abun mamaki ne.
Wata eh. Za ki samu maza 5,000 compared to that.
Abun mamaki ne. Amma namiji ana iskanci, ai ba an ce wai kwalliya ba ne. Da maza ne, kin gane, sai su je su wayansu su je ma su nemi matan wani gari.
Aka so.
Ko ba haka ba, wanda irin akwai dan laxity, because kin ga musulunci, lokacin musulunci, tradition din musulunci na da ƙarfi, zina babban abu ne.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? So mazan mu da sai su tafi yawo ga ƙasashen da ba musulmai don su je su yi zina.
Ko iya billah. Mai tsada ki.
Su je suna ɓata wa mutane 'ya'ya.
Na ce mai tsada ki.
No, da gaske wallahi su je suna ɓata wa mutane 'ya'ya.
Eh mana.
Eh, in mazajen da fa in kika duba fa suna da 'ya'ya fa a kala kala fa a unguwa.
Kala kala.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Kuma su suna ganin wannan zinan is okay saboda su suna da license, ba an ce za su auri mata more than wannan ba, so su suna ganin is fine.
Eh.
Ai beside ma ai ba ma da a gari suke yi ba, ba da 'ya'yan yan uwansu ko 'ya'yan uwansu ko 'yan uwansu musulmai suke yi ba.
Misinterpretation.
Kin gane? So da maza ne suka mai da abun kaman it's
Man
Ruwan dare.
okay, man shafawa.
shafawa.
To amma yau da gobe aka ce sai Allah. So yanzu an wayi gari abun ba wai ya ƙaura daga kan mazan ba.
Zuciya ba ta da ƙashi.
Ko ba haka ba? Amma mazan da matan, ko ba haka ba, duk abu ɗaya ake.
Wa iyaz billah.
Ba ni yanzu ba zan ma iya ce miki percentage wanne ne suke da yawa suke da yawa ba.
Wanne ne ya fi yawa ba?
Amma abun takaici shine ita mace tana aihuwa.
Ƙwarai da gaske. Tana da baya, ita ce uwar al'umma baki ɗaya.
Yauwa, tana da baya. Ko ba haka ba? 'Ya'yan da ake haifa a cikin waɗannan yanayin. Although shi musulunci dama ya ce duk ɗan da mace ta haifa a gidanka tana matarka, 'yar ɗanka ne.
Ɗinka ne ƙwarai ta baka.
Ko ba haka ba? Kuma ita shi musulunci dama bai son yawan bincike.
Musulunci ya baka.
In dai ba ita ne ta zo ta ce maka wane da wane ba 'ya'yanka ba ne, kai baka da hujjan ko da DNA in ka je kai ka zo ka ce ba 'ya'yanka ba ne.
Eh, ka je ka yi zargin wannan kuma an samu.
Ya kamata mutane su san da wannan. But shine amma abun gujewa shine ana ɗaukan 'ya'yan wasu a kawo gidan wasu.
Gidan wasu.
Yana faruwa sosai.
Balle a kwanan nan ma.
Kamar kwanakin ba na DNA in nan ba?
Yauwa. Eh?
Eh, amma kuma kin san sai aka samu na arewa was mean, amma although abun a Lagos aka yi.
An ce a Lagos idan dai za a tara gida 100, to wallahi tallahi maybe ƙwaya gida biyar ne
Shi yasa wallahi
Su ne 'ya'yan usuli.
su ne 'ya'ya.
Amma kisa arewan ma fa yanzu in aka yi za a ɗan samu da yawa.
An fara, wallahi an ɗan fara.
Za a samu.
Because kuma balle ma na arewan, kin gane, binciken ma bashi da amfani, because in ka je ka bincika, in ma DNA ya nuna ba ɗanka, sai dai ka ta jin haushin sa, amma ɗanka ne.
Kuma wasu da abokai.
Saboda musulunci ya baka.
Zai ci gaba da zama, zai ci gaba da zama a gidan.
Musulunci ya baka, amma kuma ba jituwa, za ka yi ta jin haushi baka san.
Sai dai kai ta jin haushin yaro, kai ta baƙin ciki, kai ta wannan. Ni shine nake ganin su mata, ni ba wai na ce wai maza suna da license ba. Kin gane ko mace ke saboda ke mace aiwa, amma ke mace, tun da ke duk dai mace burin ya mace ta zama uwa
Kin fi daraja a matsayin yawwa. Ta gari kuma.
Aka ce your body is your temple.
kuma ta gari. Kuma jikinki temple ɗinki ne, ba wajen shirme ba ne.
It's not
Ko ba haka ba? Wallahi da mo kike zina, da mo jikinki yake lalacewa.
Ƙwarai. Har da tsufa da komi zai
Duk yanzu sai ki ɗauki mata guda biyu ko uku wanda shekarunsu ɗaya.
ɗaya.
Ɗaya karuwa, ɗaya matar aure, ɗaya kuma maybe ba ta yi aure ba. Ko ba haka ba?
Duk sai kin samu bambanci.
Wallahi idan kika ajiye su sai kin samu bambanci.
Ƙwarai da gaske.
Shekaru ɗaya.
Shekarunsu kuma ɗaya, maybe tare ma aka haife su, sai kin samu bambanci. Ai shi zina na lalata mace.
Ƙwarai da gaske.
Duk macen da ta cike take da jagwalgwale a jikinta.
Har namijin ma. Har namijin ma.
Yawa lalata. So ke idan wai duk mijinki ne yana zina ki ce ke za ki je ki zina.
Kirama. Kin rame.
Ba ramawa kika yi ba. Kin rage wa kanki kima da daraja.
Kin rame. Da daraja.
Kiman mace shine maza su ringa neman ki kiki.
Ƙwarai.
Shine.
Ko ba haka ba? Za su koma su ba abokanansu labari.
Sosai haka kuma in sun same ki.
Haka in sun samu haka za su zagaye.
Eh.
Yawa idan kuma sun yi lalata da ke za su koma su ce eh kaza kaza, wannan ita work over ne, wannan ita waye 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 and everything.
Cycle ne ai. Ehe.
Duka ba license ba ne.
Sai ya turo abokin shi ma.
Yawa eh wayan sukan ma sai ki zagaye group ai. In wannan ya gama an san dama me price ɗinki, kuɗin ki, amma ki a ita wallahi 2 million kawai in ka bata. A'a wani 5 million ne, wani ka kai ta London, ko ba haka ba, ku haɗu a Dubai, shikenan. Wani ka siya mata jaka.
Mai zafi kenan ta samu. Wasu ma za ki ga a banza
Eh wasu ka
A banza.
suke
siya mata
Wasu ma abinci
lalata.
jaka wasu.
Indomie.
Eh a wasu eh to ai kin level level ne.
Eh, level level.
Kin gane, wasu chocolate. Kin gane, ai su baki ma san wani abu, karuwan arewa ma ba su iya karuwanci ba. Bari in gaya miki labarin karuwai. Yar kudu in za ta yi karuwanci, bari in gaya miki.
Gida, shago.
Kafin ta yadda ta yi iskanci da kai, ko ba haka ba, sai ta samu something tangible, either ta samu contract mai wannan wanda zai canja rayuwanta da rayuwan 'yan garinsu da rayuwan iyayenta, ko ba haka ba, ko kuma wani abu ko aiki or something. She doesn't negotiate peanuts. Ba ta negotiating peanuts karuwan kudu. Amma kin ga karuwan arewa, eh sai ta baka saboda chocolate, ta baka saboda Indomie, saboda tsiren Zone 4 University of Suya, ta baka saboda wani 10,000 ko 20,000, kai ko kyau miliyan 100 za a baki, mene zai canja miki rayuwa?
Kai. Allah sauke.
Ba zai canja miki rayuwa ba.
To a Hajiya Zainab, a misali yanzu 'ya'ya da suka samu tarbiyya na gari, za ki ga duk da yanda wannan zamani ya ci kwikwiyo ya lalace, duka ba a taru an zama ɗaya ba.
Ill-gotten A ƙwarai.
To me kike gani ya kamata a ce iyaye, tunda kowa ya sani abu ne yanzu kowa ya sani, ba sirri ba ne, buɗaɗɗiyan sirri ne za a ce wannan an san ana aikata. To wani mataki ya kamata a ce yanzu iyaye waɗanda suke za su zama iyaye da kuma ma waɗanda suna iyayen ya kamata su ɗauka akan ƴaƴayensu da kuma irin tarbiyyan da abin da ya kamata ƴa mace ta yi, duk da ba zai zama garanti ba kamar barista yadda ta ce idan namiji ya yi ko mijinki ki ce ke ma za ki yi.
Sai kin yi. Kamar wurin tarbiyya ne. Iya, kin san muna tsoron iyayenmu, ba mu iya gaya musu abu. To ya kamata ka buɗe zuciyanka, ka buɗe hannunka, duk abin da ɗanka yake ciki zai iya magana.
Na'am.
Kuma da tunatarwa. Kullum wance eh kin ga zamani ya canza, ki yi hankali ga abin da ke faruwa, ga abu. Wani abun ma ɗan ne zai gaya, wani abun mamanmu tana zaune za mu ce mata a'a ai ke baki ma gane ba kaza ne. Ta ce haba, na ce to kin gani, you're so naive.
Haka.
So irin wannan kuna zama kuna magana da 'ya'yanku, kun buɗe musu, kun ba su opportunity yadda they will be free with you.
Na'am.
In ba haka ba in ka sa ma ɗanka tsoronka to za ka shiga yana da bala'in illa.
Yana da illa.
Sai ka ga ya ji ya yi wani abu saboda shi yana gudun ai kaman ƙarya ne, idan kai yau gobe dole kai ƙaryan da za ka rufe wancan ƙaryan yau za ka yi, amma in ka riga ka faɗi gaskiya ya fi maka sauƙi.
Gaskiya ne, yana da illa.
To gara ka buɗe cikinka iyayenka su sani, su san me kake ciki. A'a wane fa ga abin da ya ce min kaza, kar ki ji.
Mu akwai wani abu ma da muke in ka gaya mana gaskiya ma gashi ka yi laifi amma price muke baka na ka zama kai abu nan, sai kuma daga baya sai mu zo kuma a kira ka sai a maka nasiha kuma sai ki gani daga nan.
Eh, eh, to. Eh, eh. A gaya maka. Eh. Tunatar wannan a nuna musu fa gashi fa kar ku ga wani yana yi dan wani yana yi shi abu mara kyau idan mutum yana yi to.
To wanda bai da, wanda yake abun ne mara kyau zai goyi bayan shi. Amma in kana nagari, da nagarin da mutum nagari da na banzan duk za su yi sha'awanka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yanzu da ana maganan nan ɗazu na tuna, kin san yanzu akwai kawalai wanda idan wasu za su yi aure sai a ɗauki hoton ki a ce ka san wannan, ka taɓa kai ta wuri? Eh. Wallahi tallahi.
Verification kenan.
Akwai kawalan da idan suna da hotonki a wayansu ko sun taɓa kai ki wani wuri, to wallahi mutane, akwai wasu mazan da suke wannan binciken.
Shi yasa wani auren sai kiga ya taso sai an fasa.
An fara sai a wannan. Akwai wani da na sani aka ce da ya samu mace sai da ya ɗauki hoton ta ya tura ma kawalai manya-manya a Abuja nan guda uku.
Inna lillahi wa inna
Ka taɓa kai ma yayye na ko wani wannan?
wa iyazu billahi.
Aka ce haka tukunne yadda ya aure ta.
Kuma kin san illan irin haka, idan ko da a ce ta saba kafin ta yi auren, to yana da wahala ko bayan an yi auren.
Ba a tuba a wurin namiji, ba sa yafe zina, amma su ko dubu za su yi, ko kin kama su sau dubu, su kawai ki yafe musu kawai saboda su maza ne, ado ne.
Eh.
Amma ke mace ko sau ɗaya kika yi tuntuɓe, to ba za a yi, society ba za ta yafe miki ba, su ma ba su yafe miki ba, ba sa yafe wannan. Wancan shirka ne da ba za su yafe ba.
Har abada.
To da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa, ku dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirin muna Kallabi, inda muke tattaunawa akan cin amanan aure a wannan zamani. Tare da Barista Maimuna Ya Abubakar da kuma Hajiya Zainab Buba Galadima. To barista, shi wannan cin amana na aure akwai wani alamu ne da idan kaman namiji ya gani a wurin ƴa mace ko mace ta gani da zai sa ya fara kyautata zaton cewa akwai wani cin amana? Saboda kin ga cin amana, kamar yadda kika faɗa daga farko, yana da fuskoki daban-daban. Idan namiji bai sauke hakkin da Allah ya ɗora mishi akan mace ba, cin amana ne, haka ita ma. To amma yanzu an fi ganin shi akan cewa ma'amala tsakanin mace da namiji a bayan fage shi ne yawanci aka fi ɗaukan shi a matsayin cin
Eh, shine cin amana.
Eh to shi in ma cin amana ne.
amana.
Gaskiya ma'amala in dai ba wai na aiki ba ne, a ce kuna aiki tare ko kuma kuna wani business tare wanda shi mijinki dama ya san da wannan.
Eh, ƙwarai.
Ko ba haka ba, wani sabon ma'amala wanda bashi da kai bashi da duwawu, a ce wai kin yi aure wai wani friend ɗinki kin haɗu da wani kun zama friends.
Na daban.
Bestie.
Me ya kawo bestie? Kin gane? Shi fa aure fa ba abun wasa ba ne. Duk lokacin da mace ta yi shi wasu bestie wani waye waye duk dole ki cutting ɗinsu down. Ko ba haka ba? Amma waɗanda kaman akwai halaka kaman na business ko na kuɗi ko na aiki ko na waya a tsakaninku, ko ba haka ba, kamar yanzu colleagues ɗinki a office in kina aiki, wayannan dole ne ki musu magana. Kin gane? Amma kuma a matsayinki na mace mai aure dole interaction ɗinki ki moderating ɗin shi.
Akwai limit. Akwai abun nan kima.
Yawa, ki moderating ɗin yanda kike interaction da maza. Ko ba haka ba? Kuma shi ma mijin auren haka Allah shi ma yake son ya yi moderating, ba wai mace ba ne. Shi ma ya kamata ya yi moderating wani halaka wanda bashi da kan gado, bashi da amfani. Kin gane? Amma idan halaka ne wanda dole ne ya yi shi ma wata business partner in shi, a'a wata colleague in shi, wata waye waye, dole ne ki ɗauke kai. Kuma batun cewa kike wai alama, a'a. Shi Allah baya son bincike. Ɗaya kenan. Na biyu kuma zato fa zunubi ne ko da ya zama gaskiya.
Ko da ya zama gaskiya.
Shi yasa akwai a musulunci akwai law on defamation. Defamation shine ka zaci abu, ka ɓata wani suna ko zargi, ko ka zargi mutum da zina ko da wani abu bayan baka gani ba.
Zargi, eh.
Kamar ma kin ga yanzu shaidan zina an ce sai mutane huɗu sun gani a lokaci ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
So zargi abu ne wanda bai kamata ma a ce idan kana tare da matarka in dai ba wai akwai evidence ne. Kin gane? Same thing with namiji, na tabbatarwa eh lallai lallai tana wannan abu.
Da ya tabbatar.
Wata rana za ka zarge ta akan shirme. Kin gane? Watakila ma wani abu ka mata and she decided to punish you, maybe kaga tana withdrawing or something. Kin gane? Ya zama in zaka zargi zina to ya zama gaskiya kana da evidence, kana da hujja mai ƙarfi, akwai abin da ka gani.
Kana da hujja.
Kamar yanzu akwai wani wa'insu da na sani, shi yanda ya gane matan shi tana mai cheating shine a wayanta. Kin gane? Ya ɗauki wayan zai wannan, kuma wayan yana da code. Kin gane? But he wanted to do something, ina jin urgent da wayan, ko ba haka ba? Kawai kin san in Allah ya tona maka asiri ko wani bari ga muku wani abu da nake so in faɗa shine ko duk lokacin da mutum yake da gaskiya In ɗaya na cutan ɗaya, a kwana a tashi
sai ya bayyana.
Sai ka sani.
sai ya bayyana. Shi wanda ake cuta in zai ki ga Allah ya tona masa asiri ko kuma ya tona mata asiri ita mai cutan wannan. Kawai time ne, za ka iya shekara 10 kana cuta. Amma ranar da Allah ya ga daman tona maka asiri, ba wai sai namiji ya tashi ya je ya yi bincika ko kuma wai ita mace ta ko kana zargi ko mu will not encourage zargi.
Ko an daɗe ana zargi ba.
Zargi abu ne wanda zai iya turning anyway and kuma ya zo ya lalata relationship da ba za a iya gyarawa ba.
Kuma ba haka ba.
Ko ba haka ba? So you have to have reason, a very strong and cogent abu da lallai lallai ka tabbata matan kan nan da gaske.
Hakan take.
Yanzu kamar akwai wani da na sani, ita matar tashi tana cheating. Tana yi, mutane sun sani a gari. Kin gane?
Shi dai bai sani.
Amma shi bai sani ba. Kuma irin wannan dama you are the last to know.
Eh, haka ne. Ai dinga kallon ka ana kar aka faɗa.
Ba wanda zai same ka ya gaya maka. Ita kuma tana ta abubuwanta kuma Allah kin san dama haka ne, sai ki ga combination ɗin matan mai kirki, namijin ɗan iska, ko namijin mai kirki matan.
Saboda abu ne mai girma.
Shi kuma Allah sai ya sa irin maza kamulallu, shi bai da wani shirme da wasu.
Haka ne. Sai Allah ya jarrabe su.
Allah ya jarrabe shi da ita wannan baiwa Allah ya aure ta. To ta zo sai tana ta cheating, tana ta yi, ta yi nan da can, ta yi da can, ta yi da can. Kuma yadda na gaya miki, su matan aure, most of matan aure da suke cheating suna cheating ne da mazaje da suke da aure. Kin gane?
Kuma makusantansu ƙila.
So that yawa secret ɗinsu will be kept.
Safe.
Shi ba zai so ya faɗa ba saboda shi ba zai so mutuncin shi ya zube ba, ita ma ba za ta faɗa ba.
Mutuncin shi.
Kin gane? So sai tana ta yi different men take yi, ta yi da wannan, ta yi da wannan, tana da ɗan boys ɗinta wanda take bi, su mazajen da take bi haka. Har mutane suka fara ganewa, yau da gobe ba abin da ya bari. So sai ranan da Allah ya tashi zai tona mata asiri, sai ta nemi, akwai wani ɗan uwan shi, ƙanin shi, kamar cousin ɗin shi ne, yana yawan zuwa gidan da waye waye, sai ta nemi ƙanin.
Wa'iyazu billah. Sabo.
Eh, eh, sai ta nemi ƙanin, shi ma yana da matarsa da komai da komai.
Har ta iya nema.
Sai ta neme shi. Ita kuma Allah sai ya ɗaura mata san shi ko jaraban shi, hauka.
San shi.
Kin gane? So sai tana ta dai auno shi dama, in ya zo gidan ta je ta yi ta up and down, ta kawo masa abinci ta kawo, amma dan uwan shi ne, so mijin shi bai taɓa reading meaning into it ba. Sai ranan da ya zo gidan mijin baya nan. Kin gane? Sai ta fito ƙarara ta nuna masa ita ga abin da take buƙata da waye da waye. Shi kuma da ya tafi gida sai ya kasa ajiyewa. Bai gaya wa wani ba. Ya dai wannan, amma sai ya confiding in matarsa. Ya ce shi fa ga abin tashin hankali
Haba.
Ai an
da
Ai ba za ta yadda ba ai.
gama. An kashe bus.
A ina.
Ina matar shi kuma kin ga an kashe boss.
A ina.
Me ake kira kishi sai ya tashi.
Sosai. Eh.
Eh.
Mijinta ina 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 ina, ya ce mata kar ta faɗa because in ta faɗa za ta iya kashe auren wancan, kuma ba zai so a ce dalilinsa ba ne, in dai halinta ne Allah zai tona mata
Ina shi ma ya faɗa ne.
Sosai.
asiri. Shi ke tunda shi bai yadda ba. Ina matan ina kawai sai ta rubuta wa mijin text, ta ce masa ya je ya yi taming ɗin matarsa.
Text. Eh, ta fita a harkar mijin.
Tun tana bin mazajen mutane, yanzu ta fara neman ta bi mijinta, to wallahi ba sai ba.
Ah.
Shikenan magana ya yi blowing, daga wayan waya aka turo text, wayan matar brother aka zo dai abu ya zama family issues. Kin ga ita inda Allah ya tona mata asiri kenan. So mijin ya tambaye ta da gaske ne, aka tambayi kani da gaske ne, to shi zai karya ne? Ya ce wallahi da gaske ne. Ya ce ga abubuwan da ta yi, ko ba haka ba? Ya ce shi dai ba su wani abu ba, amma dai ta nema inda shi bashi da hankali da an wannan.
Da ya zama history.
Ta samu nagari ma.
Eh. To kin ga lokacin ne ita Allah ya tona mata asiri, mijin ya gane ashe duk zaman da yake daga nan kuma kin san tonan asiri akwai wani abu da tonan asiri.
'Ya'ya.
Ƙwarai da gaske.
Daga asiri ɗaya ya tonu.
Sauran sai su biyo baya.
Sauran da za su bubullo.
Yawwa, sai wayanda dama duk suke da labarin sauran sai suka fara, ai mu ma mun sani, ai Alhaji wani ma ana ganin su tare, ai suna haɗuwa a hotel da Alhaji kaza, ai menene menene menene. Kafin ki ce maganganu sai aka gane ita kawai bata da aiki illa kawai tana bin mazaje ne a gari, ita ce wannan, ita ce wannan, ita ce wannan, ita ce wannan. So wani abun ba sai wannan ba kuma kamar namiji, shi namiji kamar is careless. So most of the time idan namiji yana cheating, it's very simple matar shi ta gane. Saboda shi namiji da moment ya samu wata a rayuwar shi,
Zai canza miki.
Sai ko
zai canza
Zai canza miki.
da irin muna da wata ƴar kyanwar mu Kande, ko da Kande ya samu sai kin ga.
shift. Yawa wallahi tallahi sai kin Ga canji.
Eh.
Za ki ga canji a attitude, bare ma san yana yi ba. Za ki ga canji a halinsa, canji a attitude ɗin shi, canji a yanda yake miki magana, sai ga kin matsa masa, ki ga ya ƙaurace miki, baya son anything to do with you.
An ce sai ya yi hauka sau bakwai. Ko numfashi kika yi zai ce kin dame
Yawa, kuma ya ringa miki masifa kenan akan komai. Ya dawo gida, ya gidan nan da datti, ya waye waye waye, duk abubuwan da da baya yi ya fara noticing ɗinsu about you, all your weaknesses lokacin zai notice saboda yana da sabuwa.
Iye? Barazana.
Kin gane? So some most of the time haka mata suke gane mazan su suna
Haka ne. Haka ne.
Ni na ga wani ma a social media ya samu wata, yana zuwa gida matan shi na zaune a kan tebur, in ya kalle ta sai kiga an sa fuskar namiji
bin wasu.
Eh.
da wig, sai fara ganin ta shi just like
Eh, to shi soyayyar shi haka take, ta ɗan yi shir, ta ɗan yi tsuntsu kenan. Ko ba haka ta hau wata bishiyar sai ta gama kuma da can ta je ta ƙaura ta koma wata bishiyar.
ta koma wani.
So nashi is simple, but still yanda Allah ya faɗa, tun da shi an ce zato zunubi. Wani ba wai lalle wai yayi yana zuwa ya kwana, wataƙila sabuwar budurwa yayi a gari ya fara toasting yana neman aure, shi ma zai iya sa namiji ya canza.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Ba lalle wai sai idan yana
Mu'amala da ita.
Mu'amala da haka.
ma'amala na zina ko wani abu ba. So sai ki bari sai ranar da kika kama gaskiya. Kuma bincike, ni ba na son mata masu bincike. Wallahi peace of mind ɗinki a ƴa mace ya fi miki komai.
Gaskiya.
Aka ce wai menene dattin da baka sani ba, dauɗan da baka
Watsar da shi. Ƙazantar da
Tsafta ne.
sani, yawwa tsafta ne.
baka gani ba tsafta ne.
So me yasa zaki je kina neman abu? Kin gane, ranar da Allah ya ga maybe ya cuce ki, ya cuce ki, ya ci amanan ki, ranar da Allah ya ga dama zai sa ki sani. Amma ba wai ke ce wai ki ringa, akwai mata daga mazan su sun ajiye waya, pam, sun ɗauka sun buɗe. A'a, mazan su suna waya, an je an makale a jikin ƙofa ana ji.
A baki san wani sabo ba, wai idan kika ga mijinki ya dawo ya shiga bayan gida yana wanka, za ki leƙa ki ga wani irin wanka yake yi.
A'a, a'a,
Baki sani ba.
Wata sabuwa ke.
subhanallah.
Wallahi wallahi.
To a Hajiya Zainab, duk da dai cewan cin amana ba shi a kowane fanni ba shi da amfani, saboda shi aure ana yin shi ne saboda a samu nutsuwa da juna kuma da kwanciyar hankali. To a cikin mata da maza, wa ya kamata a ce ya fi kiyaye nau'i na cin amana?
Duka gaskiya ni ba zan ma zaɓi kowa ba tunda zunubin ɗaya ne, hukuncin ɗaya ne. Kin gane?
Wanda kin san ai kamar yanzu namiji, yanzu in namiji ya kama ki da laifi a mace, kamar yadda muka faɗa a baya ne, ba zai yafe miki ba a lokacin, zai ɗauki yawa.
Mm. Ba society ma ba su yafe miki ba.
To amma kuma mace sai ki ga ma ta sani wata za ta ɓoye kuma ta yi haƙuri in ya
Amma dan ni mace ce, dan darajanki, dan kimanki, sai ke sai ki kiyaye shi can shi da Allah.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai shi ma ya kamata ya kiyaye shi fi sabilillah ya kamata ya
A ce ya kiyaye.
Gaskiya ki kiyaye saboda kin ga ke jikinki ne, ko ba haka ba?
kiyaye. Mm. Mm.
Kar ki maida jikinki ya zama wani dumping ground na shiririta.
Mm.
Ko ba haka ba?
Datti.
Datti.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Kuma a matsayinki na uwa, kuma yawanci ya ki ga yara duk abin da za su ɗauka suna ɗauka a nono.
Exactly. A matsayinki na uwa, yawwa, kina son a nono.
Kin san shi wannan abin is spiritual. Shi mu'amala ba is spiritual.
Haka aka ce.
Duk wanda kowa yana zuwa da nashi spirit ɗin. Me duk wanda kika yi mu'amala da shi kowa yana zuwa da nashi spirit ɗin yana zubawa.
Ruhi ne ake cewa ne?
Energy.
Energy. Akwai wa'inda kamar na ce miki kamar narcissist ne, suna da wani irin matsatsaku da ke kansu. Wannan ya kwasa ya zuba miki, kika haɗa matsatsaku daban-daban guda kamar 10. Ina za ki zauna lafiya? Ai rayuwarki ma taɓarɓarewa za ta yi, babu abin da zai miki daidai. Saboda haka kuma shi ɗin ma mutum ɗaya baki san shi ma ina ya kwaso ba. Haka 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 kafin ki sani kin yi mu'amala da maza biyu amma kamar kin yi da 20.
Saboda kowa da matsatsakun shi.
Saboda baki san wani irin spirit mutum ya zo da shi ba.
Wani irin yawa, wani irin dauɗa ya taho miki da shi ba.
Eh. Kuma kamar yadda Yarbawa suka ce kamar matan aure, namiji ya je ya nemi matan aure, which su ba komi ba ne a wurinsu, amma idan ka nemi matan aure kamar ka je kamar wani sacred abu ne da sauƙi in ba ta da aure, amma matan aure is sacred. Ka je ka yi mu'amala da bala'i yana tafe da bala'i.
Kamar sai wani bala'i ya biyo baya.
Matan aure is sacred.
A to ai akwai ma sayin na Hausa aka ce duk wanda ya kwana da matar wani sai an kwana da matarsa. Ba ana akwai sayin haka ba?
A ƙwarai. Kuma idan kika duba ko a addinance, abin da yasa ake yin idda da takaba kenan, saboda in
Eh, saboda wannan ya fita.
Kada wannan ya kai wa wannan, yawwa haka
eh, ƙwarai da gaske.
Eh, wannan
ne.
Wa'annan watannin yana sa an ce kamar wani stamp ne wanda dole sai ya fita daga.
ya fita duka, ya wata yana sa duka maza ta zama cleansed. Eh, sai ta zama cleansed.
Na'am.
To haka dai.
To yanzu a misali 'ya'ya matasa 'yan mata, idan maybe a ce wata ta daɗe da yin aure, yau aure namiji ya samu matsala, don wasu zaki gani matsala sun samu so saboda ciwo, wani talauci, wani yau da gobe an ce bai bar komi ba, to zaki ga wani ya samu. To ina ga wa'annan 'yan mata wa'anda zaki ga mata su ma da samari da 'yan mata, kuma ki ga an zo an samu irin wannan, saboda akwai wani yanzu da yake yawo a social media, zai kira budurwanka Ko zai tambaye ki wane ne yawwa saurayinki, in kika ce wane ne, to za a kira shi, sai a tambaye shi wace ce budurwanka.
Eh, eh. Eh.
Wani sai kiga ashe ba ita kadai bace, sai ba da
Eh.
Eh mana, eh mana.
wani suna. To wannan sai mai gida yana zargin matarsa, ana gaya mishi bai yadda ba, sai ya sa ya kira matarsa da yaddan shi, kuma aka yi recording, kuma yarinya ce kankanuwa, 'ya'yanta biyu, kuma aka tabbatar saboda mijin ya ba da daman cewa a sa wannan audio don ya zama izina. Ya ce shi dai ba abin da bai mata daidai gwargwado. Ita ma a tattaunawan da wannan ke ta janta ta nuna ba wai bai mata abu, amma ita wai har da cewa ya turo mata kuɗi ma za ta mishi gyaran jiki, ai shi za ta ma gyaran jiki.
Eh?
Ya za ki fito? Ta ce to ai ta saba fita, ai ba wannan ne na farko ba.
Ta gyara jikinta.
Yarinya karama, wanda kuma hakan mijin ya ce shi ya ji daɗin da ya hakan saboda wato yana zama da irin abubuwan da yake ji a to ina ga irin wa'annan ƴan idan ma wacce ta mallaki hankalinta ne za a ce eh kilan ta goge da yawa. To wa'annan irin yaran kuma me ke kawo irin wani cin jaraba ne ko wannan kalle-kalle ne da suke yi a kafafen sada zumunta?
Da kalle-kalle, kwaɗayi duka da kuma
Har da shi. Kalle-kalle, kin ga kalle-kalle a kafafen sada zumunta inda nake faɗa, shi fa media weapon ne.
Eh. Sai.
Weapon ne ya fi mass of ma yake kira wai menene nuclear weapon of mass
Yake shiga mindset. Mass destruction.
Okay, destruction.
destruction. Shi kanshi media is a nuclear weapon. Abinda yara suke koya a social media, ko ba haka ba, abin da normal interaction ba zai koya musu ba, ko kuma normal fada da waye da waye ba zai koya musu ba. The moment ka bar ɗanka yana da access to wannan social media, ba za ka san lokacin da zai zama brainwashed about things ba. Sai kuma because they are all brainwashed, ko ba haka ba, akwai peer group influence.
Yes.
They are all brainwashed dama by social media, suna ganin abin da 'yan sa'o'insu suke yi, sannan kuma suna da group, peer group of what? All brainwashed kids da za su ɗauka zauna su taking decision da kansu ba tare sun san baka so kai mamansu ne, so ba za su yawa a ba wani maganan babba, ai za ma san yadda za a yi
Ba za su tuntuɓi.
Su suna gama su manya ne.
decision ɗin ana pretending a gabanka. They will take such decisions da zai destroy rayuwansu. Su je su yanzu kamar akwai wani video da ke trending a social media, wata yarinya ne wata kwana da maza ko shida a lokaci ɗaya. She is trending. Kin ga like tana da 1 million views a cikin how many wannan small girl, she's 16 ne ko 18, between that age.
To wannan wani namiji zai iya ɗaya.
Maza kala kala ta aura take. Kin san a question section din idan kina kallo, wa'yansu tana burge su, suna tambayan ta yaya ta yi ta yi shi, ta gaya musu yadda ta yi, how she was able to accommodate mazan nan.
Eh.
Kai.
At the same time?
So kin san mutane nawa ta canja wa tunani?
Ƙwarai da gaske. Tun ma matasa 'yan uwanta wanda suke da shekaru.
Tun ma matasa 'yan uwanta, mutane nawa cikin ta waɗanda suke ganin shi ma as evil ko wani abu, waɗansu mind ɗinsu ya canja about it, tunda she can actually do it and she can post it out on social media. And imagine yanda aka yi ca how she was trending. At some point in time she was the most trending video a social media. Small girl, ko ba gaskiya ba? So irin wannan abun yana influencing in decision in 'yan mata da yara da whatever in abubuwan da suke yi, ko ba haka ba? Kuma zai kan ba su wani irin tunani, kin gane? Kuma yanzu kin ga zamani ne na kaman ana nuna wa yara irin yaran yanzu ba irin yaran da ba ne. Kaman ana haifan su ne with their mind of their own. They are very kina magana su suna da nasu opinion din already.
Ba ma ta taka suke.
Opinion ɗinsu kuma most of them, their opinion, ko ba haka ba, is molded by media because 24 to 7 suna kai, is either suna kallon Netflix, suna kallon, suna kan social media,
Suna kai.
YouTube.
suna kallon YouTube series na Korea da waye-waye.
Series dai iri-iri daga kowane fanni i.
So gaba ɗaya their brain is messed up. Kai as a parent, abin da za ka yi kaɗan ne, ko ba haka ba? Kana yi kamar kina shuka ne ana tugewa.
Tone maka.
Ki shuka yau a tuge gobe, ki shuka jibi a tuge. As uwa ko kuma as matsayinka na iyaye, you have to keep doing it, ko ba haka ba?
Tunatarwa.
At the end of the day, bari gaya miki, a duniyan na yau za a iya saving waɗanda za a iya saving ne, wanda ba za a iya saving ba, ba za a iya saving ba.
Mm.
Kamar da yanda baba ke faɗa, hotels ake da su wai a Kebbi, ko?
Mm. Mm. Mm.
Kebbi fa, inda Shehu ya ratsa.
A Kebbi fa.
I wallahi.
Wai za su Receptionist din suna da namban mata da matan aure da mata yara da zaurawa da waye.
Da zawarawa da 'yan mata.
So idan wai wani babba ya zo gari ya sauka a hotel din, sai a zo a tambaye shi, wanne kake so? Kana son bazaura ne? Kana son matar aure ne? Kana son yarinya ne?
Har profile gare su fa.
Yar shekara 25 kake so? A'a, kana son babba ce? Kana son bazaura? Duk wanda yake so, su suna da nambobin su. Akwai yan acaɓa kuma da suke zaune a gefen hotel din. A Kebbi fa ake yi, ki duba fa, Kebbi fa za a iya cewa ƙasar musulmai ne, ko ba gaskiya ba? A Kebbi ake wannan. Sai su yan acaɓan su suna nan, su ma suna da nambobin. So su su za su je yawa, su yan acaɓan nan aikin su shine su je su ɗauko ki.
'Yan tara taya ɓera ɓari.
Sai a zo in daga gidan mijinki ne sai ki fita, "Wayyo, Hadiza wallahi ta kira ni, ɗanta bai da lafiya, bari in je asibiti in ganta."
Kuma a biya su kuɗi masu yawa.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Ta fita ta ɗauki gyale ta ɗaura, ko ba haka ba?
In kama mutum ƙarya ai baka ma Allah ba.
Shi ma wataƙila mijinta shi ma shashasha ne, ya fita ya ce a ajiye masa yarinya a hotel, zai fita, "Kai, wallahi tallahi gidan Malam Jamilu zan je ni yanzu, suna nan suna jira na, very important meeting." Ki ji ana very important akan ƙarya. Shi ma ya tafi yawon banza.
A shine wani ya je ya ci karo da yashi ai.
Inna lillahi wa
Irin
So yanzu kawai mun shiga society ne wanda morally
inna ilaihi. Zani ta tadda mu je mu.
bankrupt.
we are bankrupt a arewa. Abinda da idan ka yi ɗan arewa zai sha mamaki.
Wallahi.
Yanzu ba komai ba ne.
Kamar ranar ina faɗa na ce da idan aka nuna maka mutum aka ce gay ne, za ku fita ne ku je kuna kallo kuna leƙa gay ne.
Kallo. A gay ɗin ma na lokacin ko wai kawai ya sa wani abu ne na nau'in mata, ba ma wai suna aikata, kin gane, wai a ce wai ɗan
To yanzu
Yanzu
daudu.
ki je ki TikTok.
sai namiji ya ce miki to ba gara in bi matan ba da mazan.
Shine ai. Ki je ma TikTok ki ga yadda yaran Hausawa suke bidiyo, su sun fito 'yan daudu ne.
Mai kyau na Gombe. Kin san mai kyau na Gombe?
Eh, da wani mai kyau da wani wai me sunan wani?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani ma da waye sunan shi? Duka suna sun fito suna ma nuna kansu.
A yanzu.
Kin gane?
Ba ma kunya ba tsoron Allah.
Ba ma kunya ba tsoron Allah. Kuma kamar da ma nake so in ƙara faɗa, wani abin damuwa a arewa shine, ko kuma damuwa a Najeriya shine, wallahi mata are becoming men and men are becoming women.
Iyazu.
Ask me why.
Responsibilities.
Mata are becoming responsible. Mata ke ɗaukar responsibility, maza are becoming lazy.
So an ɗauke softness ɗin mace.
Kamar
Gaba ɗaya an mai da ke superman.
An maida ki an maida an ke ce makaranta, ke ce wannan, ke ce wancan.
Eh? Ke ce wannan.
So daga ƙarshe ma namiji ma ba zai ma
Ɗazu nake jin wannan abun a Human Rights Radio. The same thing to yanzu matan uba
wallahi tallahi. So ke ce uwa, ke ce uba.
Eh, mata
So namiji shi
duk an sakar miki.
duk mata sun zama maza.
kawai yana kallon ki.
Sosai.
Har wai cewa ake wai to ya 50-50 za mu ko to ni kaɗai na haife su?
Abu shine
Ai kai ne Allah ya ba ma.
Ƙwarai da gaske. Kuma duk kuɗinki Allah bai ɗora ma mace
Amma ka maida sai kuma a zo a ce wai ke feminist.
Kuma daga kin tashi kin yi magana, daga kin yi magana sai ki ga maza sun
An
Sai a ce ke feminist.
miki ca.
miki ca society sun ce
Ke kika san inda kike
Society sun miki ca.
Ƙwarai da gaske.
shan wahala.
Allah ne fa ya ɗaura wa maza. Ya ce gashi nan. Kai aka baka igiyan aure a hannunka, aka baka kulawa na aure a hannunka.
Ya hannunka. Ko nawa ta mallaka a rayuwa.
Eh, amma yanzu ko idan kika ji labari aka tara gidaje riƙon
Irin riƙon sakainan kashi da ake ma aure.
Haba.
sakainan kashi da maza suke wa responsibility su na cikin aure ba kaɗan ba ne.
Ya
Ai wasu matan abin da ke sawa su fitan. Ni ba zan ba da justification wai ki fita ba. In za ki fita, idan aurenki kika ga mijinki baya biya miki bukatunki, ki bar auren. Ko ba haka ba? Waɗansu abin da suke sa suke fita su je su yi zina.
In kuma za ki iya neman na kanki ki zauna fine, amma in ba za
Kin gane? Sai su zama
Ki share shi.
ki iya hakan ba.
karuwai a gidajen mazajensu.
Ba amfani.
Mazajensu ƙwarai da gaske.
Kuma kai namijin nan sai ka dawo gida, matarka ba ta aiki, ba ta sana'a, dama ka hana ta aiki, ka hana ta because most of the time su suke hana matan aiki, kuma ba za ka yi abun da ya kamata ba.
Yauwa. Kuma ba za ka yi abin da ya kamata ba. Da ya kamata ba.
Kuma wata rana sai ya ji dawo gidan ya samu macen ita take kawo kuɗin abinci, matan nan fa ba ta aiki.
Kuma ba aka tambaya ba aka san ta
Ina
Ba za ka
ina ba.
ta samu ba.
tambaya ina take samun kuɗin abinci saboda me?
Kin ga ya bada gudunmawa.
Ki san me yasa ba zai tambaya ba? Saboda kar a ce an
Kar a ce an ciwo mishi bashi.
Eh, ban sani ba ko kin taɓa ganin wani wa'azi wani malam haka, wani malam Idris wani abu.
ciyo masa bashi.
Ya ce tsakaninka da mace ka bata kuɗi. Kuma ba ƙarya ba ne. Ya ce ka bata kuɗi.
Ka ba ta kuɗi.
Ya ce saboda wannan ne bambancinka da ka zama namiji.
Da ita.
In ba haka ba kun zama ɗaya. Yaya za a yi ka sakan mata nauyi kuma gobe ka zo ka ɗaga shoulder ka ce ni ne
Wallahi kun zama ɗaya.
Wai kai ne namiji.
namiji sai kin mun biyayya?
Eh, eh, eh.
Biyayyan me?
Biyayya comes
To ai,
Eh mana, in kai treating ɗinta right.
naturally dama idan ka ɗauke responsibility. Sai kiga ana tsoron uba a gida idan ya ɗauke nauyin
Eh.
exactly.
al'ummarsa, a iyalansa.
A ai dama duk mutumin da ke badawa ko a ma'aikata ne, dole a ji shakkan ka in kai ne mai
Ƙwarai.
Eh.
badawa. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Isani da waye duka.
Idan ai waya cewa maza mata ba sa respecting namiji, wannan maganan banza ne, a dai duba.
A dai duba, a bincika.
In kika ga mace ta rena mijinta,
Wallahi ki
Akwai
to wallahi
bincika.
sila.
baya ɗaukar responsibility in shi ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan namiji na ɗaukar responsibility in shi na cikin aure, wallahi mace kanta ba za ta san lokacin da za ta yi respect. Kai har oga za ki ji matar na cewa oga, Excellency,
Eh.
Eh,
kiga ana ba shi
Eh, ƙwarai da gaske.
bari a kashe murya.
suna honorable, Ana kakkashe murya, ana menene menene. Mace fa the moment exactly.
Kuma dama shi Allah ya ce ya kyautata zuciya da son mai kyautata mata, kuma ya kyamace
Exactly.
Kuma Allah ya ɗaura maka nauyin nan, wai sai ka ce mace is materialistic bayan Allah ya ɗaura maka nauyi.
ta da ƙin. Kuma baki sani ba, wasu ai za su ganki ne saboda irin yadda kika fito da ko iyayenki ko kina da wani iliminki, kin fito fes, sai kiga yana sha'awar haka ya zo ya aure ki, kuma ba zai iya tafiyar da irin
Materialistic, mu haka Allah ya yi mu.
Ba zai iya ba.
yanayin da ya ganki a
Su suna son class amma ba su da shi, ba su iya
Ba su
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ba za su iya,
maintaining ɗin shi ba.
iya maintaining class ba.
exactly.
Kuma wallahi ko mazan da suna ɗaukar responsibility.
Sosai. Daidai da gishiri fa sai ki ga
Yawa. Shi yasa da ake samun
Yanzu fa murfin bai daidai da galan ɗin ba.
kai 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 kai.
housewives. Da in aka ce ki zama housewife, ai ba komai ba ne.
Ba komi ba ne.
Wallahi tallahi maza ba sani ba.
Komi an ɗauke maka.
Mata da yawa, ko ba haka ba, wallahi tallahi ba ma son wahala.
Yanzu
Wallahi haka kawai.
Mun fi son eh haka kawai za ka samu ana maka
eh, wallahi tallahi.
Komi.
komai, ai za ka zauna.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa zaki je kina shiga rana?
Kin gane?
Wallahi ina.
Amma a'a, ba za a yi ba, kuma ba a son ka ma ci gaba.
Kina wahala? Kawai ki lallace.
Kai dai ke dai kawai ki lallace.
Shine.
Sai a ajiye ki a cikin gida.
Kuma albishirinki, a duk lokacin da kuma namiji ya bar a misali hakkokin da Allah ya ɗora mishi ko na ciyarwa, na kula da iyali, sai ki ga idan ke kuma jajirtacciya ce, kin kama kanki kina nema, sai ki ga shi Allah ya azurta ki. Sai ya karɓa shi, sai bare ba don in ya ba su ba zai baku ba, sai ya baku a hannunku.
Eh, haka ne. Ai arziki dama, aure arziki ne. Yawa, eh, kuma
Eh, haka ne.
Eh?
arzikin ku dama in ka auri namiji, mace ta auri namiji, kamar haɗin arziki ne ai.
Mana.
Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
So duk abu shi yasa ba ki ganin a turance duk idan ka lokacin da ka auri mace, duk kuɗin da ka yi making bayan ka aure ta, idan kuka rabu sai ka kun yi 50-50.
Kowa da arzikin shi yake zuwa. Bayan ta ka aure ta. Kuka rabu. Sai kun raba.
Ƙwarai da gaske, tunda ita ma ta kawo arzikinta.
Saboda ai ta kawo, tsaya ki ji, ai
Eh.
Consequences.
support, emotional support da appreciation da kulawa da gida da kwanciyar hankali da peace inda take baka da komai da komai.
Kwanciyar hankali, exactly.
Ai su ma duka investment ne.
Ta tsare maka mutunci, ƙwarai da gaske.
Investment ne.
Shi ne ma
Investment.
Investment ne.
investment ma mai yawa ma ya ma fi kima wannan investment.
Ya shi ne ai investment ne. Ta zauna a gida tana kula muku da yara, tana maka abinci, wannan shine wani wannan, tana baka emotional support, tana baka appreciation, tana boosting ɗinka. In ka dawo ka ranka a ɓace, ta nemi ta faranta maka rai, ta yi wa. It's a full time job, my dear.
A'a, amma kuma idan shi ya sake ki a arewa,
Full time job ne.
Eh.
ya sake ki, fita ki bar mun gida. Idan ma ba zai bari ki yi a
Eh,
Ƙwarai da
gidan shi ba.
walakanci.
gaske.
Kuma saboda sun san cewa in sun sake ki sun saki banza, babu abu, shi yasa wata ma yau ana kai ta, yau ana sakinta.
Kuma a Kur'ani fa aka ce part with them with kindness.
Talak.
Ko ba haka ba? In kika je ki ƙasashen Larabawa, ko ba haka ba, su sun san ma'anar part with them with kindness ɗin nan ba.
Sun sani.
Wallahi sun sani.
Kafin ma an aure ki sai an baki gida.
They interpret it ma from auren ma suke interpreting exactly.
Ni akwai wani kawunmu da ya auri 'yar Egypt, da suka rabu, da gidan da 'ya'yan duk sai bar mata, jakan shi kawai ya ɗauka shi ya tafi.
Ai dama kafin a yi auren za ka sayi gida ka ajiye a garinsu.
Ai haba ke, sadakin yar Bayarbiya gida ne.
Sai ka ajiye gida ai.
Ai bari ki ji wani abu, akwai government, ina jin Dubai government ne, in za ku yi aure as couple za su ba ku gida.
Eh.
Ko ba haka ba? Amma in kuka zama divorced, kai namiji kai zaka tafi ka bar mata gidan. I think Dubai government law ne, ko Dubai ko Qatar, one of this Arabian country. So they try to like, kuma kin san sadakin Larabawa.
Empower the woman.
Za ka iya fa auren mace Balarabiya, ba su fa sadaki irin namu na 50,000 ɗin nan da ake yi wa ce wai sadaki 50,000
Sosai.
Ni nawa ne ma?
To 100,000.
mene ko 100,000 ko me, ba irin sadakin da suke yi ba.
Eh. Eh, yanzu ya kai 150,000.
Su Balarabe in za ka auri 'yar shi, ba lallai ka biya duka sadakin a lokaci ɗaya ba. Zai iya baka sadaki ya ce to ka dinga biyan ta over the period of so so years.
Of time.
Kin gane? But sadakin su ba abun wasa ba ne. Sadakin auren Larabawa
Shi yasa ba za su yi wasa da aure ba.
Ah, kam.
is enough security. Kuma su most of the time kafin ka auri su, ko nan Egypt kika je, sai ka je ka siya mata gida. So idan ka sake ta, tana da gida da za ta je ta zauna. Ko ba haka ba?
To a gurguje barista, wani kira zaki ga mata gabaki ɗaya dangane da wannan maudu'i, sai kuma Hajiya Zainab ita ma ta tofa albarkacin bakinta saboda lokaci ya ƙure.
To ni kiran da zan yi dama kullum nakan kira, kiran da nake wa mata shine yanzu tunda akan wannan maudu'i na cheating ni, wa'yansu sukan shiga cikin wani hali ne da har yake sa su su je su yi aikata haram.
Aikata hakan.
Ko ba haka ba? Ni kullum nakan ce akan because duniyan nan mun zo ne dan lahira. Ko ba haka ba? Shi wani transit period ne na wani guntun lokaci.
Lokaci sosai.
Ko ba haka ba? Dukan mu were humans. Ko ba haka ba? Dole ne shi dan adam an ce wai ajizi ne, bai cika 10 ba.
Ajizi ne, tara ne bai cika 10.
Ko ba haka ba? Amma kiyayewa na da kyau.
Ƙwarai.
Akan ki je ki fada irin wannan halin, maybe mijinki ne baya miki abin da kike so, baya biya miki bukatun ku, bukatunki a matsayinki na mace, ko baya kulawa da ke, baya baki abinci ko wani abu. Akan ki shiga wannan hali ko ki je ki ce ki zaki fita ki karuwanci don ki samo kuɗi, wanda ki tafi.
Wannan auren ba dole ba ne. Duk abin da zai sa ki fara saɓon Allah. Saboda shi zina saɓon Allah ne.
It's not worth it.
Ko ba haka ba? Yana cikin capital offenses da aka faɗa. Aka ce mace mai aure idan ta yi zina a jefe ta. Ke macacciya ce ma.
Ƙwarai da gaske.
Daga ranar da kike zina, kika yi zina a cikin aure, ke macacciya ce.
Ƙwarai.
You are as good as dead. So ba amfanin a ce wai kina yin shi ko ki ba da wani justification for wani reason ko wani.
Stone to death.
Allah ya kare mu, Allah ya ƙara kiyaye mu.
Amin ya Allah.
Ko ba haka ba? Another thing kuma shine, wani shawara da zan ba wa mata, kada ki ce wai ke zaki abu wai duk mijinki yana yi.
Kowa da kabarin shi.
Kowa da kabarinsa. Shi fa aure addini ne. Ki riƙe naki part of the addini, ki bar shi da nashi.
Ibada. Sosai.
Shi in ya ga dama ya riƙe, in bai ga dama ba oho.
Shi kenan.
Amma ke kar ya zama saboda ke uwa ce.
Tsakanin shi da Ubangijin shi.
Kuma wallahi ko a lokacin da kike zinan nan kina ganin ba komai kike yi ba, wata rana zaki haifi 'ya da kike son ta zama kamila. Ba uwar da duk lalacewan uwa ko uwar ki karuwa ce ba za ta yi encouraging ɗinki ki zama karuwa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne tabbas.
Kuma za ki ji zafi idan aka ce 'yarki tana irin wayannan abubuwan ko tana bin maza ko tana me.
Wata za ta yi karuwanci ta zo ta yi training yara, amma ba ta son su zama karuwai, ba za ta taɓa so ba.
Eh, sam ba ta so.
Haka ne.
Ke uwa ce, so wata rana sai ki duba ke uwa ce, ki duba kanki, kar ki duba shi.
Ƙwarai da.
Ke, dream of every woman is to be a mother. Ko muna so ko ba ma so, that's the dream. 70 to 80 or 100% of women, our biggest dream shine wata rana a ce kin haifi yara, yaran ki sun girma, sun zama mutanen kirki, sun zama manyan mutane, sun zama mutane, kin zama abin da kike zama, za su baki sha'awa, sun zama abin sha'awa, abin alfahari.
Abin alfahari. Ki alfahari da su.
So ba za ki haifi yaron ko yaro ko yarinya da ke son ya zama ko dan iska ko wata karuwa ko wata me ba. Ko ba haka ba? Amma ai charity begins at home. Yaran mu copycats mu ne. Abin da muke yi sai mu ga kamar yaran mu ba su sani ba, suna copying din mu, they copy and paste, especially mama, saboda ke you are always with the children, so it's very easy for ƴaƴanki su ringa copying din. A sai dai ki zo ki samu wata na yarki tana wani abu. Akwai wata mata ta samu yarta, ita da yar ta yi snatching boyfriend din mama.
To fa. Na ce to fa.
To, ya ta yi snatching boyfriend din mama, ta ɗauka yarinyar doesn't know what is happening in the gida. Wannan katon ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Of course, she's a divorcee, tana zama da yarta, amma every day akwai this different men that comes to see the mother. Yarinyar ta kawo kai, ta zama budurwa mai shegiyar kyau. Eh, wani ya zo, saurayin maman ya gani, sai ya ga yana son yarinya, sai suka yi exchanging phone number, sai suna fifi a bayan maman, sai maman ta kama su, tana ta tsinewa yarinyar, "Shegiya, ki rasa wanda zaki bi."
Shi kenan. Wa iyaz.
I mean, what kind of life is that?
Abin kunya. To a gurguje Hajiya Zainab, ke kuma ke tofa
Is that the kind of life da muke so wa 'ya'yanmu?
To, to ni dai shawara na shine mu ji tsoron Allah.
sai mu kulle.
Duk ko menene mai karewa ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk abin da Allah ya baka kai haƙuri da shi.
Shi kenan.
Za ka yi ƙoƙarinka bisa ga daidai wannan ka nemi ci gaba ko ka nemi Allah ya transforming life ɗinka, but ta wuri, ta hanya mai kyau.
Ka bar ma Allah sauran.
Shi wannan rayuwan ba ba mai ɗorewa ba ne.
Mai ɗorewa ba ne.
Wallahi.
Saboda haka an ce kina gani ana kama mutane, ke ai ba za ki so a kama naki ba. Duk koya kike a mace, duk yadda kike, mutuncinki ya fi miki komai.
Ƙwarai da gaske. Shi ne gaba. To madalla.
Shine kawai.
Masu kallo, duka duka da a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako. Ku tara da mu a wani makon domin sake samun sabon shirin daga gidan talabijin ɗin Tozali. A madadina Fatima Abubakar da barista Maimuna Yaya da kuma Hajiya Zainab Buba Galadima muke muku fatan alkhairi.